Ciki ko kuma abin bajinta da sojojin Nijar suka gwada ma duniya kan cewa su ba su zo mulkin ƙasar Nijar ba domin su gina kansu ko kuma iyalansu ba. Lokacin da al'ummar musulmai na ƙasashen duniya da ƙasar jamhuriyar Nijar suke gudanar da shagulgula a cikin birane tattare da 'yan uwansu da iyalansu a cikin birane. Lokacin jami'an tsaro na ƙasar jamhuriyar Nijar suka ɗaura ɗamara inda suka shiga cikin daji domin su yi murna na babbar sallah tare da 'yan uwansu sojoji a kwamfanye wanda suke kusa da su. Wannan ne kaɗan daga cikin bidiyon da aka bayyana ma duniya yadda jami'an tsaron suka shiga cikin dazuzzuka da 'yan uwansu suka gudanar da shagalin sallah, inda suka yi shagali cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Hakan yana zuwa daidai lokacin da ake ƙoƙari a ga an ci gaba da haɗa kan al'ummar ƙasar Nijar gabaki ɗaya, kuma sojoji su kasance a yanda suke, wato ba tare da wani tunani na ƙila wakala ga shugabanninsu ba. Haɗin kai abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ga al'ummar ƙasa, musamman ma akan sojoji wanda suke aiki domin kare rayukan 'yan ƙasa da al'ummar ƙasa da dukiyoyin ƙasa. Idan ba ku mance ba, mutane da dama sun yi ta yaɗa farfaganda akan wasu kalamai wanda ba su kamata ba ga sojojinmu masu tarin albarka. Mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan yadda al'amarin ya wakana.
Chers compatriotes, à l'occasion
A daidai lokacin gudanar da shagulgulan babbar sallah ta layya wanda aka yi ranar Juma'a da ta gabata, al'ummar ƙasa da duniya na musulmai suka gudanar da shagulgula na sallah domin cikar shekara da kuma cikar ibada a faɗin duniya gabaki ɗaya. Lokacin da kowa ke gudanar da wannan shagali cikin 'yan uwanshi da abokanan arziki, su kuma jami'an tsaro, wato manya-manyan jami'ai masu riƙe da makami na ƙasar jamhuriyar Nijar, sun fantsama cikin ƙasa da kamfanyoyi na sojoji wanda yake akwai a cikin faɗin ƙasar, inda kowanne ya yi sallah a kusa da kamfani wanda take kusa da shi. Kamar yadda kuke gani, shugaban rundunar jami'an tsaro ya yi babbar sallah shi kan shi a cikin 'yan uwa sojoji wanda take kusa da shi, wato shugaban jami'an tsaro na ƙasa gabaki ɗaya. Inda an yi hakan ne ba don komai ba domin tabbatar da haɗin kai da farin ciki da kuma ƙara ma jami'an tsaro ƙarfin gwiwa kamar yadda ake buƙata a cikin faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Wannan shine babban makasudin da ya sanya aka gudanar da makamancin wannan abu. Cikin farin ciki da annashuwa suka gudanar da sallar Idi wa junansu kamar yadda kuke gani, cikin kakin aiki da kuma farin ciki da kwanciyar hankali. Haka zalika, General de Brigade Salifu Mai Nasara shi ma ya yi makamancin abin da 'yan uwanshi suka yi a cikin wato sallah a cikin kwamfanye na jami'an tsaro wanda ya gudana a ranar Juma'a da ta gabata, inda shi ma ya gudanar da jawabi na jin daɗi da farin ciki ga 'yan uwanshi wanda ya wakilta, wato ga 'yan uwanshi wanda ya kai ma ziyara domin farin ciki da tabbatar da kwanciyar hankali, haka zalika da ba su ƙarfin gwiwa wajen gudanar da ayyukansu na cikin wato na tsaro a cikin faɗin ƙasar. Kamar yadda kuke gani, dandazon sojoji ne suka gudanar da wannan al'amari. Ba wai kwamfanya ɗaya ko biyu ko uku ba ne aka gudanar da wannan makamancin abin. Duk wasu kwamfanyoyi wanda suke faɗin ƙasar to sun samu halartar babban bako wanda yake wato wanda ya yi tafiya ta musamman domin ya zo ya yi sallah da su, kuma sojojin sun shi matuƙar daɗi, wanda shine karo na farko da aka gudanar da makamancin wannan abin a dukkanin faɗin ƙasashen duniya. Lokacin da mutane suke gani sojoji suna cikin dazuzzuka suna hutawa ko kuma suna wasu wurare domin su ji daɗin rayuwarsu, amma lokaci mafi mahimmanci jami'an tsaron sun gwada ma al'umma da 'yan uwansu jami'an tsaro kan cewa su fa ba haka ba ne ba, kuma kamar yadda kuke gani fuskokinsu cike da farin ciki da annashuwa da annuri, wato sun ji daɗi nesa ba kusa ba kamar yadda suka samu tarba. A wannan muhimmin rangadi ko kuma muhimmin shagalin gudanar da wannan al'amari, har babban kamfani wato fatayen ta Bankilare, wurin nan wanda yake fama da matuƙar rashin tsaro, shi kan shi an samu halartar babban bako wanda ya je aka gudanar da wannan makamancin abun. To kenan kun ga hakan yana nuni da cewa su fa jami'an tsaron mu na ƙasar Nijar, ko mun matsayinka ko mun mukaminka, to babu wani abin da yake bambantuwa da kai da sauran face matsayi. A duk inda jami'an tsaron suka je suna tunawa da 'yan uwansu, musamman ma wanda rai halin shi a bakin filin daga, inda duk lokacin da aka gudanar da sallah ana yin doguwar addu'a domin sama ma wanda suka rige ma gidan gaskiya rahama ga wajen mahaliccin mu. Wannan shine babban abin farin ciki wanda ya ƙara ma sojojin ƙwarin gwiwa, kuma sun ji daɗi nesa ba kusa ba, wato matuƙa akan wannan al'amari da ya wakana tsakaninsu da manyan sojoji.
Baya da haka kuma suna amfani da wannan damar domin ƙara jaddada aniyarsu na tabbatar da cikakken tsaro mai inganci a faɗin ƙasar gabaki ɗaya, kuma kowane lokaci su kasance cikin shiri ko kuma shirin ko ta kwana, babu wani abu wanda zai iya tunkara ƙasarmu ba tare da sun daƙile shi ba, wato sai amfani da ƙwarewarsu da dabararsu da kuma irin tarin hikima da baiwar da Allah ya yi musu wajen kare ƙasa da kuma martabar ƙasa, haka zalika da tabbatar da cewa su suƙin dai su ne jami'an tsaro na ƙasarmu jamhuriyar Nijar, wanda kowa ya san su kuma kowa ya yarda da su. Wato jarrabawa ko kuma exercise a turanci. Karo na biyu yankin nan na Tiliya ya sake karɓar wannan aiki a cikin wannan 'yan kwanakin da suka gabata, inda aka gudanar da makamancin abin da aka yi 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata, wanda jami'an tsaro na haɗin gwiwar ƙasashe guda biyar, wato Niger, Mali, Burkina Faso, Chad da kuma Togo suka gudanar da wannan muhimmin abu ba don komai ba domin ƙara tabbatar da cewa abin da aka koyar da su sun ɗauke shi ba shakka, inda aka gudanar da musayar wuta a ƙasa, wato domin tabbatar da cewa jami'an tsaron dai su ne. Baya da haka kuma an gudanar da rigai-rigai na musamman wa junansu, haka zalika kuma an yi amfani da wannan damar wajen tada jirgi mai saukar angulu domin yin wasu abubuwa. Baya da haka kuma an yi amfani da wannan damar wajen yin wasu jarrabawa ko kuma wasu entraîneur, wato wasu jarrabobi iri-iri daban-daban wanda ba don komai ba ne aka gudanar da su domin a nuna ma duniya irin ƙarfin da jami'an tsaron wannan suke akwai, kuma wannan babban abin farin ciki ne. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwa na farin ciki da ya wakana a cikin ƙasar mu jamhuriyar Nijar a wannan 'yan kwanakin, kuma muna fata Allah ya ci gaba da kare ƙasar mu, ya ci gaba da kare shugabanninmu da al'ummar ƙasar mu da kuma jami'an tsaro wanda suke filin daga ba dare ba rana domin su tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali. Kuma yana da kyau al'ummar Nijar gabaki ɗaya duk inda muke mu kasance masu sanya wannan bayan Allah cikin addu'o'inmu domin Allah ya ba su nasara wajen yaƙi da wannan miyagun mutane da ake yi. Allah kuma ya samar da ƙasashenmu lafiya, ya taimake mu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasarmu.